Hiran Wisal Hausa TV tare da wasu daga cikin mahajjatan bana.
Sunana Aliyu Usman Dallatu daga jihar Kano, ƙaramar hukumar Ungogo Local Government, nan kuma Santa Bita a nan SAS CPS ɓangaren alhazai mata. Ƙarin bayani, gaskiyar magana alhazanmu sun shaɗa mara ba da ba rana suna wa ƙasanmu addu'a, shugabanninmu da malamanmu da attajiranmu, sakamakon wato muna neman Allah ya kawo duk wani abu da ya tsananta na rayuwa, sanin tsadar rayuwa da aka samu. Muna fatar kafin mu koma a ƙasarmu Najeriya, Allah ya samu tarar da komai ya zama mai sauƙi, kuma mu samu ƙarin zaman lafiya da zaman lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi Aburimi daga Najeriya, kuma jihar Katsina. Katsina. A cikin garin ƙaramar hukumar Rimi.
Rimi, na'am, cikin Katsina.
Cikin garin Katsina. To alhamdulillahi, ba alfahari ba, muna ɗaya daga cikin waɗanda ke kallon wannan tasha sosai a kowane lokaci. Ɗaya ko biyu daga cikin manyan shirye-shiryenku da na fi sha'awa shine akwai shirin nan na Minhajus Sunna na Dr. Abubakar Birnin Kudu.
Birnin Kudu.
Ina sha'awar wannan program saboda yana akalla mu ahlus sunna ne. So muna samun fa'idantuwa da illoli da kuma faɗakarwa game da Shi'a da take bibiya yanzu cikin ƙasanmu. Wannan program ina son shi ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai na program ɗin nan na Ahlul Baiti, wanda a sunnance yake nuna ma jama'a suwaye Ahlul Baiti a sunnance. To wannan manyan program guda biyu na Wisal ina son su ƙwarai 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 da gaske.
Sunana Malama Fadimatu Idris Ingawa, jihar Katsina. Cikin alhazai mun zo yin aikin hajji ne insha Allah. Tashar Wisal Hausa gaskiya dokin ƙarfe, gaskiya muna fa'idantuwa da ita, ba mu kaɗai ba ma har da yara. Domin dai ɗaya daga cikin shirye-shiryen da yake burge mu shine na Dr. Birnin Kudu. Gaskiya muna son wannan shiri sosai, saboda dai yanzu yanda mu muke fama ma da 'yan shi'a a jihar Katsina. To shine wannan shiri da yake muna ƙara fa'idantuwa game da su. Sannan kuma sai wani shiri da kai kake gabatar da shi na matasa. To shi ma wannan shiri ka gani ga sunan matasa suna fa'idantuwa da shi sosai da sosai insha Allah. To gaskiya wannan suna daga cikin abubuwan da mu ya sanya muke bibiyar ta sosai da sosai, ba su kaɗai ba ma da saura wanda lokaci ba zai ba da damar ba.
Sunana Muktar Bashir Bello. Kiran da zan yi ga matasa 'yan uwa, su mai da hankali, su ba da ƙwazo wurin bibiya irin tashoshi irin na addini haka domin kyautata rayuwarsu da kyautata addini. Gaskiya kan matasanmu na yanzu in aka faɗa masu wani abu daga Shi'a yana saurin jan ra'ayinsu zuwa shiga Shi'a. To amma in suna bibiyar irin tashoshi na addini ana gaya musu illolin Shi'a, za su iya guje ma wannan mugun abu.
To alhamdulillah.
Suro masu Saulawa Ikara. Alhamdulillah, gaskiya ba abin da ba mu cewa da gwamnatin tarayya na kama mana masauki da ta yi kusa da harami. Bayan nan kuma mun samu natsuwa da kwanciyar hankali a wannan shekara fiye da kowane shekara. Da ni tsohon alhaji ne ba sabo ba. Na ga abubuwa canje-canje na jin daɗi da su fadar gama suka yi wajen kama gida a Madina. Don gaskiya ina bin haji zuwa bayan zuwa, alhamdulillah. To alhamdulillah, halin da muke ciki na Najeriya na kunci da abubuwan fargaba, kuma Allah ka sauƙi, sai dai mu ƙara mata addu'a. Mu wannan gwamnati babu da mu ce da ita, don ta yi abubuwan da ya kamata yi na ayaba mata.
Na Ayuba Isa daga Kaduna State.
Wani local government a Kaduna State?
Kaduna South Local Government.
Ka taɓa yin aikin haji ko ne aikin hajin ka na fari?
A ban taɓa yin aiki aiji ba.
Da ka samu kanka a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, yaya kake ji a ranka?
Gaskiya na yi farin ciki, kuma da na yi sallah masallaci na ɗan roƙo Allah sa hankali na ya kwanta.
Alhamdulillah.
An cika alkawalin dan wanda gurin da muke ko minti ɗaya ba zai kai ba sun na shiga masallaci. Mutanen da yawa sun ce a yi musu addu'a fata a samu ci gaba a kasan mu gaba ɗaya Najeriya. Kuma abin da kowa yake buƙata kuma ana tattaya su roko.
A sunana Malami Aliyu Besi. Na zo a matsayin jami'i na ƙaramar hukumar Koko Besse Local Government a cikin jihar Kebbi. So akwai bambanci da dama waɗanda muka gani bisa ga lokacin da na yi wancan aiki. A lokacin da na yi wancan aiki na farko, a mu alhazai ko kuma jami'an alhazai tare da alhazanmu mu ke ɗaukar nauyin abincinmu. Amma yanzu nan Allah ya kawo mu mun sauka jiya, Sai gashi gwamnati ta tarbe mu da abinci, sannan kuma abincin sai aka ci gaba da kawo mana shi duk yini ana basuwa so uku, wanda yake wancan lokacin mu ke sayan abinmu da kuɗinmu. Na farko kenan. Na biyu, lokacin a inda aka aje mu, watan in ce masaukinmu wanda yake yana da nisa, sai mun kashi kuɗi.
Ya yi nesa da harami.
Mun shi ya nesa da harami, sai mun kashi kuɗin mota kamin mu kawo harami. Ko kuma in kace za ka yi tafiya ƙasa kamin ka kawo, kila ba za ka samu sallah ba. Sai yanzu cikin ikon Allah gashi gwamnati ta ɗauka muna a masauki a tsakiyar harami, wanda yake da mun Kusa ga harami, watan da mun hito a masaukinmu sai cikin harami.
Kusa da harami.
So wannan shi ma mun ga bambanci ƙwarai da gaske. Kuma masauki na wanda yake babu lahi a ciki, masauki na alharma ƙwarai da gaske. A gaskiya da yake alhazanmu alhazai na masu da'a da biyayya, kamar yadda ake ta ja musu kunne, ake ta kuma ba su shawarwari, sun bi shawarwari. Tun tasowar mu a Haji kan birnin Kebbi zuwa airport na Sarki a Ahmadu Bello nan birnin Kebbi, babu wani matsalar da muka samu. Muna nan kuma jirgi ya zo cikin lokaci, kuma aka umarce mu da mu shiga layi mu je mu yi screening, kuma muka shiga, babu wani matsala. Kuma bayan mun sauka a nan Madina, jirgi ya aje mu a nan filin jirgi na Madina, kuma cikin lokaci babu wani matsala, aka sa mu layi muka yi screening, babu wani alhajin mu da ya ba mu wani matsala akan wannan gaskiya ta mu. Kuma gaskiya daidai da iyalai na suna son kullum in kamo musu Wisal TV, saboda a shirye-shiryen da a ciki na ƙawata su ƙwarai da gaske.
Fulatani ne kai, amma kuma gashi ka biyo ta garin Yarbawa, ya aka yi haka?
Eh, na fito daga arewa ne, na ƙetaro na je Kwara.
Na'am. To malam, ka taɓa yin aikin haji ko wannan ne aikin hajjin ka na fari?
Wanga shine na farko.
Da ka samu kanka a garin Madina, ya kake ji a ranka?
Wallahi na ji daɗi, farin ciki sosai, wanda ban taɓa ji a rayuwana.
To me yiwa kana da wani sako da kake so ka isar da shi ga mutanen gida, wani sako gare ka?
Madalla, emi hona mahaifiyan an Alhaji Aliyu Isalamatu Ibrahim Hotonde e Umaru Ishembe fu mi honiɓe Gandero, emi honaɓe e Yahaya e aro Allah ɓiɗɗo Alhaji Aliyu, mi hona jama'are fuu, mi ɗo mi waɗa aiki jangonmi.
To kana jin Yarbanci? Gashi ka biyo a garin Yarbanci, Yarbawa, ko baka jin Yarbanci?
Gaskiya ban ji Yarbanci.
To muna maka fatan alkhairi, Allah ya sa karɓa aikin hajjinka.
Amin, amin, nagode, Allah saka da alheri.
Sunana Nasiru Bello mai shinkafa.
Daga wani jiha kake a Najeriya?
Daga jihar Sokoto.
Wani karamar hukuma?
Sokoto ta Arewa, Sokoto North Local Government kenan. Gaskiya farin ciki ma ba zan iya misalta irin farin cikin da nake ji ba, saboda ina jin labarin Madina, ina jin labarin masallacin Annabi, yau ga ni ciki, na je na yi sallah, kuma na je na yi ziyara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbansa irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. Na je Baki'a, na je ina, duk inda ya kamata in je wurare masu alfarma na yi ziyara kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Gaskiya mu dai sai dai mu ce alhamdulillah, ba wata matsala da muka haɗu ta. Dukkanin maniyatanmu da muka zo da su daga jihar Sokoto, mu kimanin 500 muke cikin jirgi, kasancewar mu ne jirgi na farin. Gaskiya babu wata matsala da muka samu karo da ita insha Allah. To a addu'a dai insha Allah za mu ci gaba da yama addu'a. Ta farko ita ce mu ga cewa ƙasar mu Najeriya ta samu lafiya. Matsalolin da ke faruwa na irin kashe-kashen mutane da sauran tsadar rayuwa da muke ciki a halin yanzu, za mu ci gaba da yama ƙasar mu addu'a. Fatar mu Ubangiji Allah ya sa mu samu a ƙasa ta zauna lafiya, sannan abubuwa su daidaita yadda kowa zai ji daɗi da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi.